Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya da Majalisar wato sarakunan gargajiya a yankin sun jaddada goyon bayansu ga samar da 'yan sandan jihohi tare da yin kira ga Majalisar Dokoki ta ƙasar da ta gaggauta samar da dokar da za ta tabbatar da hakan. Wannan na daga cikin ƙudurorin da suka fi mayar da hankali a kai a taron haɗin gwiwa da suka gudanar a jihar Kaduna. A cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya karanta a ƙarshen taron, gwamnonin Arewa sun ƙudiri aniyar tattaunawa da ƙungiyar gwamnonin ƙasar domin samar da hanyoyin da za a ƙara tallafa wa jami'an tsaro na tarayyar ƙasar. Sun kuma ƙudiri aniyar ƙarfafa wasu tsare-tsare na musamman domin yaƙar duk wani nau'in ƙalubalen tsaro ta hanyar kafa hanyoyin sadarwa tsakanin jihohin domin su riƙa samun bayanai akai-akai. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya haramta sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama ta jihar, ciki har da garin Banki. Gwamnan ya ce haramcin ya zo ne bayan tattaunawa da hukumomin tsaro a jihar, kuma an yi hakan ne domin shawo kan matsalolin tsaro. Wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar ta ce matakin wani ɓangare ne na tsare-tsaren da gwamnan jihar ke yi domin daƙile ayyukan 'yan tayar da ƙayar baya. Hukumomin Nijar sun kama wasu 'yan jarida uku da ke aiki a wani gidan rediyo mai zaman kansa. Wato 'yan jarida na baya-bayan nan kenan da ake tsare da su tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a shekarar 2023. 'Yan jaridar ukun dukkaninsu suna aiki da gidan rediyon Sahara FM mai zaman kansa. Kuma an tsare su a Agadas cikin makon nan bayan da suka bayar da rahoton cewa an kawo ƙarshen kwangilolin tsaro tsakanin ƙasar da Rasha. Nijar dai na fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS. Kuma ta kasance ƙarƙashin mulkin soja tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin 2023. Ƙungiyoyin fararen hula da na kare hakkin bil'adama sun ce cin zarafin jama'a da take hakkin su a ƙasar da ke yammacin Afirka ya ƙaru tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki. Akalla mutane 33 ne aka kashe a Sudan sakamakon hare-haren da ake zargin dakarun 'yan tawayen RSF ne suka kai a daidai lokacin da yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana gwabzawa ya yi sanadiyar mutuwar dubun dubatar mutane. Haka zalika, wani harin da RSF ta kai a gidan yarin da ke garin Al-Ubaid ya kashe akalla mutane 19, yayin da a yammacin ranar Juma'a aka kashe mutane akalla 14 'yan gida guda a wani hari ta sama da aka kai a yankin Darfur. Waɗannan har-haren da 'yan tawayen ke kaiwa sun lalata muhimman ababen more rayuwa waɗanda suka hada da tashar wutar lantarki da filin jirgin sama na ƙarshe da ke aiki a ƙasar, wanda ya kasance wata babbar hanyar bayar da agaji ga al'ummar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Akalla mutane bakwai ne suka mutu a wasu gundumomi biyu na birnin Mogadishu a ƙasar Somaliya sakamakon ambaliyar ruwa da ta auku bayan mamakon ruwan sama da aka yi a ƙasar da ke gabashin Afirka. Magajin garin Mogadishu Sale Hassan ya ce a ranar Juma'a kaɗai mutum bakwai aka tabbatar sun mutu, ciki har da mata biyu, sai kuma wani ƙaramin yaro da aka tsinto gawarsa a cikin tarkacen da suka taru a kan hanya. Haka kuma ruwan ya rusa gidaje, inda halin da ake ciki sama da iyalai 200 ne ke cikin mawuyacin hali. To a nan ma dai ambaliyar ruwan ce ta kashe mutane fiye da 100 waɗanda yawancinsu yara ne da lamarin ya ritsa da su a lokacin da suke barci a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Da alama za a ci gaba da tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan sa'o'i bayan da ɓangarorin biyu suka zargi juna da keta haddi. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen duniya da suka hada da Bangladesh da Qatar da Turkiyya da kuma Birtaniya sun yi maraba da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ƙasashe sama da 30 suka shiga. Fiye da mutane 60 aka kashe a India da Pakistan a cikin kwanaki 4 da aka ɗiba ana gwabza faɗan kan iyaka bayan New Delhi ta kaddamar da har-hare a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin Pakistan a matsayin ramuwar gayya da mummunan harin da aka kai a Pahalgam. India dai ta ɗora alhakin harin da aka kai a ranar 22 ga watan Afrilu da ya sanadin mutuwar wasu mabiya addinin Hindu su 26 masu ɗauke da makamai a Pakistan. Sai dai gwamnatin Islamabad ta musanta cewa tana da hannu a kai.
A fannin tattalin arziki bai ban mamaki ba. Na farko, karya darajar naira. Karya darajar naira ta ƙara jefa mutane da yawa cikin talauci. Na biyu, ita kanta gwamnati matakan da ta ɗauka za a ci ba su wadatar ba. Misali, an ce duk ƙaramin albashi da za a ba ma'aikaci shine naira 70,000. A lissahin duniya, kahin kaita daga talauci aƙalla duk rana a ce ka mallaki $2. $2 yanzu in ka ɗauke ta a cikin kwana 30 ana magana dala 60.
Dala 60 yanzu idan ka ɗauki kowace dala ɗaya a kan naira 1,600 tana magana naira 90,000. To idan gwamnati abin da za ta biya ka bai hidda kai ba daga talauci, to tabbas ka tabbatar da cewa waɗanda za su zama talauta za su karu. Kaga dai duk wanda ke ɗauka ƙaramin albashin gwamnati yana cikin matalauci. Banda ɗimbin mutanen da ma ba su ɗauka albashin, kuma su ma ba su mallaki 90,000 ba a wata. So saboda haka dole lissafin mu ya karu. Kuma wannan yana ɗaya daga abin da ya jefa mu halin da muke. Dama dai muna cikin wannan halin, amma yanzu kuma ya yi mu dangantaka.
Na'am. To Abdulkarim, ka san yanayin da wasu daga cikin yankunan karkarar Najeriya suke, musamman na arewacin ƙasar, inda ana iya cewa matsaloli da dama banda abin da dakta ya faɗa da kuma yanayin tsaro da ya kassara ya tasu ma wasu garuruwa. Ana iya cewa akwai gaskiya a cikin wannan rahoto na Bankin Duniya?
To idan aka yi la'akari da bari mu ɗauko daga yankunan karkara ɗin. Muna da masaniyar cewa dai idan kawai ga shekarun baya jama'a suna da hurumin da za su iya fita su je su yi noma, a yi balaguro daga wannan kasuwa zuwa wacan, daga wannan gari zuwa wancan a cikin kwanciyar hankali. Ma'ana ko da baka da wata hanyar samun kuɗaɗe kai tsaye a matsayin albashi a ƙarshen wata, kana da wata sana'ar da ka dogara da ita domin samun kuɗaɗen shiga, sannan kuma ka ɗauki ɗawainiyar iyalanka. Misali manomi, a ƙaddarta noman damina kaɗai ba waɗanda ba su da ma yanayin da za a iya noma rani wa damina. A noman da ake a damina kaɗai zai iya wadatar da kai misali aƙalla watanni 6 zuwa 7 na wannan shekarar. Sauran kuma da buga-buga a samu a ƙarƙarar shekara. To sai aka waye gari ga matsalolin nan na rashin tsaro waɗanda kowa san cewa shekara kusan 15 kenan da suka faru tun daga rikicin Boko Haram kafin abin ya karkato ya dawo yankin arewa maso yammacin Najeriya. A inda ta kai ma akwai yankunan da raben jama'a su je gona su yi noma ana zancen shekara 6, 7 ba a noma wajen. Kuma wasu wuraren da ake iya noman ma noman ya gagara. To kaga waɗannan mutanen sai ka gaya min ce a yau su a cikin wani gurbi za a saka su, saboda da suna da abun yi ko da bai wadatar da su, amma dai na ɗaukar watanni da dama suna kula da ɗawainiyar kansu. Sai aka waye gari a yau ba wannan. Kaga kai tsaye abin da suke samu a rana ana zancen mutum ɗaya akalla ya mallaki dala 2 a rana a matsayin abincinsa da maganinsa da komai su za su wadatar da shi. Muna yankin ne da ake da mutum ɗaya a shugaban iyali mai mutane akalla 8 ko 10 a ƙarƙashin shi. Wataƙila mutum ɗaya daga cikin waɗannan iyalan mai gidan shi kaɗai ke da hurumin samun kuɗaɗen shiga. Kaga maimakon kowanne mutum ɗaya ya samu dala biyu biyu, ma'ana naira 3,200 a rana. Da ƙyar a cikin mutum 10 ake samun ɗaya ya mallaki wannan adadin kuɗin idan ma ya mallaku. To akwai kuma waɗanda suna iya su noma su samar da abin noman ko kuma wata sana'a ko sayar da itace ko sauransu. Amma wannan kai da kawon ka ɗauka daga wannan yankin zuwa wancan, ko kuma a yi baƙi su zo wajen ku su sayi abin da kuka noma, wannan a halin yanzu san baya yiwuwa. Saboda haka a wannan yanayin sakamakon da za a samu shine talauci. A ni ban yi mamaki ba a ce an samu karuwar talauci da karuwar matalauta ko kuma fatara ko ma wata kalmar da tafi wannan zafi da za a bayyana sunan talauci.
Na'am. To Dr. Kurfi, rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin matalauta a yankin Arewa kawai ya zarce kashi 46 da rabi na jama'ar yankin, yayin da a kudu kuma yake kashi 13 da rabi. Me ya kawo haka?
To, abubuwa biyu. Na farko, gwamnatocinmu na Arewa sun kasa gane menene matsalarmu. Yanzu idan ka ɗauki duk jihohi kamar Bauchi, kamar Sokoto, kamar Katsina, kamar Kano da makamantansu, in ka ga ɗimbin kuɗin da ake kashewa gina gadoji cikin gari, za ka san cewa ba mu san ciwon kanmu ba. Na farko, ba ma mota hawan, wanda zai sai mota babu kuɗin man, wanda ke da mota bai da kuɗin mai. To dan Allah matsalar mu shine gada? Ai ba matsalar mu bace gada. Abin da ya kamata su gane, a faɗaɗa ƙoramu mutum da Allah ya albarkace mu da ƙoramu, a je a daddaɗe su a samu ruwa. Wata 8 muke muna zama rani. In ka daɗa wannan ruwan ya ishi mutane noman rani, su samu abun yi, su samu wadata, kuma za a kawo abinci na a samu abin da za a ci, abin da za a saida, dabbobi za su samu abin da za su kiwo. Mun kasa yin wannan. Na biyu, ilimi. Duk inda talauci yake akwai rashin ilimi. Ina rashin ilimin ne yake arewa? Yanzu yau gwamnan Soludo yake kaddamar da abubuwan da ya a Anambra. Anambra tana ɗaya daga cikin jiha ta farko akan ilimi. Amma ya ce cikin ɗan lokaci kaɗan ya ɗauki ma'aikatu malamai 8,000. Wallahi ina gama duk jihohinmu na arewa babu wadda ba ta buƙatar malamai saboda 8,000. Amma ko 1,000 ba ɗauka ba. So makarantun ma haka za ka ga yara sun je sun taso.
Babu malaman da za su koya musu, babu wurin da za a koya musu. So abun da za mu taimaki ilimi, domin wanda ya samu ilimi ko baka ba shi aikin yi ba zai samu abun yi. Zamani ne na intanet, zamani ne na aikin waya. Wanda bai da ilimi ya zai ya shiga cikin waya haye wani abu? To mun kasa yin wannan.
Abdulkarim, la'akari da waɗannan alƙaluma da kuma ganin cewa matalautan a yankin arewacin Najeriya sun kusan rubanya har sau uku waɗanda suke kudancin Najeriya. Ka ji bayanin Dr. Kurfi irin ƙoƙarin da gwamnan Anambra ke yi. Me yasa gwamnonin arewa ba sa la'akari da fifita jama'ar su a gaba wajen tunkara irin waɗannan matsaloli?
To a zahirin gaskiya idan ka duba yadda ake rayuwa a arewa ɗin, matsalolin a bayyane suke. Ba wai sai an lalaba ba ne a gano akwai matsala ko babu, kowa ya tabbatar da akwai matsala. Kuma matsalar ta shafi kowane ɓangare. Na farko kamar batun ilimi da yi. Karatun nan in ka cire cikin manyan garuruwa inda ake ɗanyen karatun kenan. A yankunan karkara ba zancen karatu, yankunan karkara. Kuma gwamnatocin nan ba su da wani tsari na zahiri wanda ke tabbatar da cewa lalle suna son su fitar da jama'a daga cikin wannan matsala ta kangin talauci. Saboda talauci ba zai kori kansa ba, sai dai a share mai fage ko a share masa fili ya ci gaba da shimfiɗuwa, ya gayyato iyalansa, shi talaucin ya cika al'umma. Ni ban ga wani abu a zahiri wanda ake yi wanda ke nuna cewa ana son a fitar da jama'a daga cikin kangin talauci ba kamar na faɗa, saɓanin abin da nake gani a jihohin kudancin Najeriya. A jihohin kudancin Najeriya za ka ga cewa idan mutum ya tashi da safe, kowa ya san inda zai je ya yi wani aiki. Akwai wahala tabbas. In karan mota kake yi, akwai motar da za a yi wa karan motar. In dako kake yi, akwai kasuwar da za a yi dakon daga cikin kasuwa a dora kan mota saboda an samu mai saya. Idan gadi ake, akwai gidan da za a yi gadin. Idan tuƙi kake, akwai inda za a yi tukin. To amma a arewa waɗannan abubuwan babu su. Kuma sai ka ɗiga ayar tambaya. Anya mutanen da suke jagorancin jama'a a arewa nan ba wani shiri suke na tattara iyalansu bar yankin ba? Saboda in ka ɗauki matsalar tsaron nan da ta faru daga wani wuri kaɗan, don ana kallo har ta mamaye yankin gaba ɗaya. Arewa maso gabas, arewa ta tsakiya, arewa ta yamma, duk kusan ko ina akwai wannan matsala. Amma in ka tambaye su wani mataki ake ɗauka domin kange wannan matsala, saboda matuƙar akwai matsalar nan ta tsaro, to zancen aje makaranta.
Wannan abu sai mu ce siyasa ce, domin duk ƙasashen da suka yaƙi talauci ba su yaƙe shi da irin wannan fannin ba. Babu ƙasa ɗaya. Yanzu mu ɗauki China, mu ɗauki India, duk sun yaƙi talauci. Babu wanda ta yi wannan salon. Ashe in dai ka bi hanya mafita, to kowa zai fita. To mun kasa yin wannan. Menene misali? Duk Allah ya arbaci jihohinmu na arewa da hasken rana. In ma baka da ruwan da za ka riƙa iya janareton wuta, wanda inda an Mambila ɗin an ɗaga ta, Mambila kaɗai wutar da za ta ba duk ta ishi arewa. To tun da gwamnatin tarayya ba ta iya wannan ba, to don me gwamnatocin jihohi ba za su yi amfani da hasken rana ba su janareton wuta da mutane za su samu abin yi? Mun kasa. Inda za mu waɗannan, in ka je California, wutar da take janaretin daga hasken rana ya ishi duk jihohin arewa su same shi. Mun kasa kashe kuɗi akan wannan wanda zai sauƙaƙa mutane. Matakin da sauƙaƙa mutane shine ka ba su abun yi. Kullum nukan ce babu dalilin da za ka yi gada a arewa. Mun gani tun lokacin Audu Bako yana gwamnan Kano.
Gadojin sama da ake samu a
Duk babu gada, hanyar duk da ta bi Audu Bako sai ce a mai da ita dam. Daga Gwarzo zuwa Kano dam nawa ke akwai? Daga Ɗanbata zuwa Kano dam nawa ke akwai? Duk hanyoyin nan kada kai masu gada, ka mai da gadojin nan dam dam dam. Ruwan nan ya wadatar da mutanen nan da ƙauyukan da ke kusa su, dabbobi su sha, a dinga noman rani, a ɗabi kifi, abubuwa da yawa da mutane za wannan shine mutane ke so. Amma dan ka je ka ba su wani ɗan abu na sinadari, wannan abun ko kwana 7 bai yi masu. Kuma talauciyar mutane ya za ka samu wanda bai ci ba ka ce ka ba shi wani abu ya riƙe wannan abun, shi zai sai da ya ci abun da zai ci saboda bai da abinci. Amma mu ɗauki matakan da yake mafita. Matakan nan shine mu Allah ba mu arzikin ƙasa. Saboda haka a yi noman rani, a yi noman damina. Na biyu, gwamnati ta sa kuɗinta ta saya abubuwan nan, ita sai ta tace shi, ta gyara shi, ta giredin shi, ta yadda shi ƙasa waje. Amma ko an yi noman sai ka je yanzu in ka je wajen Funtua za ga mutane sun yi noma sun ce ba mai sayan masara, ta faɗi. Gwamnati kuma ta ƙi hidda kuɗi ta janye wannan masarai, domin in ta janye ta, ita za ta gyara ta, ta aje ta, lokacin da ake buƙata sai a ba da. In kuma aka samu wata ƙasar sai a kai shi, ba za a yi wannan ba. To wannan shi yasa kake ganin matakan da suke ɗauka ba matakai ba ne wanda ƙasashen da suka ci gaba suka ci gaba. Duk ƙasashen da suka yi ta daga talauci yawaita aiki suke. A samu wuta, kowa yana da ɗan abin da zai yi, mai keken ɗinki yana da shi, mai walda yana da shi, mai gyaran mashin yana da shi, kowa yana da abun yi.
Kuma ɗan ruwan mai sanyi za a same shi, wani ƙanƙara zai saida. To in ka je ka ba da kuma wurin aikin yi, ruwa rani da damina ana noma, wallahi za mu hita daga talauci. Sannan ilimi. Duk wanda ka bashi ilimi, in ma ba aikin yi garin su zai je wani gari yi, kuma in ya samu zai kai. Ai mu ga nan ba garuruwan muke zaune ba, muna Lagos, amma kuma in muka samu kullum za mu aika musu. So ka tura yaran ka su je su yi ilimi, in ma baka da abun da za ka ba su, za su je inda ake yi, kuma daga can za su riƙa aiko ma iyayensu.
Duk da yake Dr. Kurfi ya taɓo batutuwa da dama, akwai yankunan da a yau a yankin arewacin Najeriya matsalar tsaron nan ta kassara su. Mutanen da suke wannan yanki ko an kashe su ko sun bar yankunan ko kuma sun daina sana'o'in da suke yi wanda zai fitar da su daga irin wannan yi na talauci. Ina matsalar take wadda shugabanni ba sa mai da hankali tunkara wannan matsala gadan-gadan wajen ganin cewa an samu maslaha?
Ni ina ganin cewa abin da ke faruwa shine waɗanda suke shugabanci a wannan zamanin suna yi ne na abin da za su yi yau ɗin nan a yaba a yau. Ɗazun mu ambaci batun kayi tambaya game da ake sayan babura, keken ɗinki ana rabawa mutane.
Haka.
Ai kaga wannan biki ake yi a nuna kuma a shinshinawa mai girma gwamna sakamakon wannan rabo na kaza da yi. Wato an ɗora jama'a ne akan yanayi na rayuwa ta maula. Ya ambaci Audu Bako. Ai Audu Bakon sai da ya wuce, me yasa muke zancen shekara 30 da faruwar abubuwan da suka kuma 40? Ana cewa yayi kaza, kowa ya ɗauki misali sai ya ce Audu Bako. Saboda me ake haka? Saboda lokacin da yayi ba yayi ba ne saboda a taɓa, yana da hasashen abin da zai iya faruwa gaba ne. Kuma abin zai iya faruwa ko kuma zai iya amfanin jama'a. Waɗannan dam-dam da ake zance da wasu sauran abubuwa da ci gaban jama'a a Kano, tsohuwar jihar Kano, ai yau ne ake amfani da su. Da za ka ga ginin makaranta wanda aka shekara 5, 7 baya ko shekara 3 da wanda aka shekaru 40 zamanin sa a baya, kwarin su ma da nagartar su ba ɗaya ba ne. Saboda haka yau muna da shugabanni ne waɗanda su sun ɗora jama'a ne akan hali na maula. Ka zo ka jinjina min, in ɗauki wani abu in baka, a tara jama'a a yi bikin rabon tarakto, a yi bikin rabon babura, ku je ku yi kabu kabu, okada kenan, ko kuma a caɓa. Ga wannan kuma kekunan ɗinki na bara ɗari kaza. Shin akwai waɗanda suna amfani da wuta ne? Ka ba mutum abin da ke amfani da wuta ko kuma mai, ina man da za a sanya a yi wannan aikin kamar da Kasim Garba yake cewa. Saboda haka su waɗanda ke jagorancin ne ba su da wani tsari na a yi saboda a amfana. Tsarin su shine a yi yanzu yanzu a faɗa sun yi, kowa ya taɓa a nuna, musamman a wannan zamanin da ake da hanyoyi daban-daban da ake isar da sako a sauwaƙe, kowa ya gani gwamna rana kaza lokaci kaza ya yi biki ga ma wani ya samu, a tattara jama'a kowa ya yi magana ya ce an samu. Amma da za a shekarar ɗaya ka tambaye ina kayan da aka bai wa waɗannan mutanen, ko tarakto ɗin ne, ko baburan ne, ka kayan noma ne, ko wani abu ne, babu. Saboda haka batun ilimin na in ba shi aka inganta ba, aka samar da tsaro, so duk waɗannan abubuwan sai da su biyo daga baya. Amma waɗannan abubuwan tsaro da ilimi, saboda tsarin ilimi na arewacin Najeriya gaskiya yana da matsala, ba kamar na sauran yankuna yake ba, yana buƙatar gyara.
Na'am. Gaskiya ne. To kamar yadda muka faɗa ba baya, Dr. Kurfi, wannan rahoto na Bankin Duniya ya bayyana cewa nan da shekaru 5 masu zuwa za a sake samun 'yan Najeriya da dama da za su daɗa talaucewa. Me ya kamata a yi a zahiri wajen ganin cewa wannan rahoto bai tabbata ba?
To a zahiri abubuwa biyu ya kamata yi. Ita gwamnatin tarayya ya kamata ta samu gwamnatin jihohi saiti. Ya za ta sa saiti? Ta hiddo matakai da ya kamata na ɗaukaka ilimi, ɗaukaka health wato matakin lafiya da tsaro. Kuma gwamnatin tarayya ta ware maƙudan kuɗi, duk gwamnatin jihar da ta ɗauko wannan mataki za mu taimaka mata. Yanzu misali ka ɗauki tsaro. Ina ƙaramar hukumar Kurfi Local Government. Akwai platform wanda duk wanda yake nan an sa shi ciki. Wallahi duk dare sai an ce ga labari nan ya zo, an samu waɗannan masu kai hari sama da mashin 50, kowane na ɗauke da mutum uku, sun baro wajen dajin Runka, ko za su Dutsen Ma, ko za su Kurfi, ko za su Batsari. Mu da ke nan ba ma tsaro ba mun samu wannan labarin. To ina tabbatar ma cewa hukumar tsaro ta san wannan. Me ake kullum sai sun je sun yi ɓanna, sai ka je an bi su an ce an samo shanu kaza. Dan Allah dan mi ba za a yi maganin wannan abun ba? To gwamnati inda gaske take, ai ba ka barin mutum sai ya zo gidanka, tashi kake ka iske shi. An san wuraren da mutanen suke zaune, a je a fan masu. Ko ƙwallo, duk club ɗin da ta je ƙwallo ta ce defense za ta yi, wato ta kare gidanta, to sai an ci ta. Amma in tana son ta ci, to kai hari take. Dan Allah dan annabi a ce wai Waɗanda suke kama mutane wai suna da ikon su sai jirgi wannan mara matuki ya zagaya kawo musu labari. Amma gwamnati ba za ta sai jirgi wannan mara matuki ba sai komi za a ba aljanai bane ba, an san wuraren su. Katsina ta kai hari, Sokoto ta kai hari, Zamfara ta kai hari, wallahi za a yi musu kurmusu.
Abdulkarim, 'yan kwanakin nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi magana inda yake cewa gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi suna samun maƙudan kuɗaɗe da talakawa ba sa zuba ido a kansu. Shi koyaushe gwamnatin tarayya ake kallo dangane da amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar da ya dace. Saboda haka ya dace jama'a su dinga tambayan gwamnoninsu da shugabannin ƙananan hukumomi. Me za ka ce akan wannan?
To dama abin da ya sa jama'a wataƙila suke zura ido kan ita gwamnatin tarayya. Hausawa na cewa dama ai da na gaba ake gane zurfin ruwa ko? Da wataƙila kamun lodin ta yayi kyau, da ba za a da an tabbatar da cewa lalle sauran na kusa da mu, ma'ana gwamna da shugaban local government, ƙananan hukumomi, da su ma an yi musu matsin lamba su ma su yi koyi da gwamnatin tarayya. Ina shi abin da ya faru kenan anan. Amma mun jima muna magana a matsayin mu na 'yan jarida game da matsalar da ake fuskanta ta hanyar sarrafa kuɗaɗe su isa ga talakawa. Mafi yawan jama'a a Najeriya sun yi imani da cewa rashin baiwa ƙananan hukumomi dama sarrafa kuɗaɗen su kamar yadda doka ta ce. Yadda aka zaɓi kansila da ƙuri'a, haka aka zaɓi shugaban ƙasa da ƙuri'a, haka aka zaɓi gwamna. Waɗancan suna da damar su kashe kuɗin su yadda suka ga dama, amma su kansila waɗanda suke da hurumin zaɓen shugaban ƙaramar hukuma su ba su da damar tafi da kuɗaɗen su. Saboda haka ba a banza aka zura ido kan gwamnatin tarayya ana mata ƙahon zuƙa kan cewa kuɗin da aka ce an ware biliyan kaza na kaza ba ya aikin ba, me ya faru? Gwamnatin take ce a ku tambayi waɗancan su ma ai an ba su irin wannan kuɗaɗen, me ya faru? Saboda na gaba ɗin bai yi abin da ya dace ba. Saboda kai ne babba, kai ya kamata a sawa ido, kuma kai kake zancen biliyan kaza a kowace rana. Kai kake cewa ka bada kwangilar gina hanya kaza kilomita kaza a gari kaza, mutanen gari sun san ba ai ba. Kai kake cewa an bada kwangilar gina kaza, dole ka ɗiga ayar tambaya ina aka yi. Ka ma sa jama'a sun manta da cewa akwai wasu kuɗaɗen kusa da su, ba amma mayar da hankali akan saboda naka sun fi yawa. Sannan kuma ana buƙatar gyara, ba sai an nemi jama'a su matsin lamba a ƙananan hukumomi ba. Daga matakin koli daga Abuja din za a iya daidaita komai. Da yau na yi imani da cewa da a ce gwamnatin tarayya tana bin doka da oda, tana ayyukanta kamar yadda kundin tsarin mulki ya ce yayi, duk abin da take cewa za ta yi kuma tabbas tana yi. Ban ga dalilin zai sa gwamna na wata jiha ko Yobe ko Sokoto ko Katsina ko Zamfara ko Jigawa ya kin aiki ba, ba hujja, saboda shugaban ƙasa yana aiki kuma dole a bi umarninsa.
To a ƙarshe Dr. Kurfi, kamar wacce rawa ya dace su kuma talakawa su taka domin tunkara waɗannan matsaloli?
To, talakawa babbar rawarsu shine su zaɓi shugabanni waɗanda suke kyauta tsammanin za su masa aiki. Idan suka kau da kwaɗayinsu, suka tsaya tsakaninsu da Allah suka zaɓi waɗanda suke son za su masa aiki. To ko da duka ba su yi ba za a samu wasu sun yi. Duk wanda ya ba kuɗi ka zaɓe shi.